قولي. Wa ba da uwa masu albarka ne mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yanzu da nake magana rana ce ta Juma'a, 12 ga watan Dhulqa'da, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1441 daga birnin Makka zuwa Madina, daidai da 3 ga watan 7 shekara ta 2020. A wannan masallaci mai albarka, Jami'u Zamzam, da ke Hotoro Tsamiyar Boka, ƙaramar hukumar Nasarawa a jihar Kano, Najeriya. Muna haɗuwa da munasaba irin wannan kafin hawan liman mimbari domin ainihin wato faɗakar da junanmu da abin da muka yi matake da at-targhibu fi makarimil akhlaq, faɗaitarwa gami da kyawawan halaye. Inda idan jama'ar musulmi ba su manta ba, muna ɗauko muqaddimar Malam Abdulrahman mai Akhdari, Allah ta'ala ya gafarta masa, inda a baya muka yi bayani inda Malam, Allah ta'ala ya masa rahama, yake cewa wa yahrumu alaihi al-kadhibu wal ghibatu wan namimatu wal kibru wal ujubu war riya was sum'atu. Ƙarya ta haramta a gare shi, shi mukallafi, bawa mai hankali musulmi, cin naman mutane, gulma, annamimanci, tsugudidi, soki burutsu, gutsurutsoma haramun ne gare shi, shi bawa mai hankali musulmi. Hakan nan kuma annamimanci, ta da ainihin wato husuma da ainihin wato tashin tashina tsakanin mutum biyu, ko tsakanin mutane, ko tsakanin ainihin wato unguwa da unguwa, ko tsakanin gari da gari, ko tsakanin ƙasa da ƙasa, ko tsakanin abokan zama, wannan ma haramun ne a gare shi. Wa yahrumu alayhi al-kadhib wal ghibatu wan namimatu wal kibr, da kuma girman kai, wanda duk mun yi bayani a baya menene ma'anar girman kai da jijji da kai da kuma ainihin wato yin aiki don mutane su gani da kuma jiyarwa. Wannan na jin ya ɗauke mu kusan makonni 3, duba da ƙarancin lokaci ba ma samun ƙarasawa. A yau in Allah ya da za mu ƙara waiwaye a dan tafiya da ikon Allah, kuma a yau za mu ƙarasa bayani game da abin da ya shafi jiyarwa. A ƙarƙashin wannan ne, bayan bayanai da suka gabata, muka ɗauko wani asari cikin Sahih Bukhari da Muslim wanda yake mai tsayin gaske, ainihin wato game da Sa'ad bin Abi Waqqas, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, Allah ta'ala ya gafarta masa, inda ta kasance tsakaninsa da wanda yake wa jagoranci, wanda ainihin wato aka samu wannan gabar ta annami, ta ainihin wato jiyarwa ta fito daga ciki. Wannan asari ainihin wato sahabi Jabir dan Samura shine wanda ainihin wato ya rawaito wannan asari, wanda shi Jabir dan Samura sahabin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ne, kamar yadda mahaifinsa ma Samura shi ma sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ne, yadda ya zo cikin ainihin wato Al-Aunul Ma'bud, sharhi ainihin wato na Sunani Abi Dawud. Jabir ibn Samura, Sa'ad ibn Abi Waqqas kawunsa ne, amma ya ce yana zaune wajen Sayyidina Umar a lokacin da mutanen Kufa suka kawo ƙaran ainihin wato kawun nasa, shine ainihin wato Sa'ad ibn Abi Waqqas. Yake cewa shaka ahlul Kufati Sa'dan ila Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu fa'azalahu wasta'mala alaihim Ammar, fashakaw hatta dhakaru annahu la yuhsinu yusalli, fa arsala ilayhi faqala: ya Aba Ishaq, inna ha'ula'i yaz'umuna annaka la tuhsinu tusalli. Faqala: amma ana wallahi fa inni kuntu usalli bihim salata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ma aqrimu anha, arkudu fil ulayayn wa ukhufi fil ukhrayayn. Qala: dhaka adh-dhannu bika ya Aba Ishaq. Fa arsala ma'ahu rajulan aw rijalan ila al-Kufati, fasa'ala anhu ahla al-Kufa, falam yada' masjidan illa sa'ala anhu wa yuthnuna ma'rufa. فقام رجل حتى دخلوا مسجدا لبني عبس، فقال رجل منهم يقال له أسامة بن قتادة، فقال: أما إذ نشدتنا فإن سعدا كان لا يسير بالسرية ولا يقسم بالسوية ولا يعدل في القضية. قال سعد: أما والله لأدعون بثلاث: اللهم إن كان عبدك هذا كاذبا قام رياء وسمعة فأطل عمره وأطل فقره وعرضه بالفتن. قال عبد الملك: فأنا رأيته بعد قد سقط حاجباه على عينيه من الكبر، وإنه ليتعرض للجواري في الطرق يغمزهن. Wannan asari, Sa'ad ibn Abi Samura yake cewa mutanen Kufa sun kawo karan Sa'ad ibn Abi Waqqas wajen Sayyidina Umar a matsayinsa na gwamnan su na Kufa. Sai Sayyidina Umar sai ya cire shi daga gwamna. Bayan ya cire shi, ya aika sai ya ce a kirawo Sa'ad ibn Abi Waqqas dan ya je gare shi. Da aka kirawo shi, yake cewa: ya baban Ishaq, domin girmamawa gare shi, mutanen Kufa sun kawo ƙararka, sun faɗi abubuwa da dama a kanka, amma har sun ce ma baka iya sallah.
Sa'ad ibn Abi Waqqas ya ce, to wallahi ni abin da na sani, ina kwatanta musu irin sallar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ina musu sallar isha, in tsawaita a raka'a biyun farko, in takaita a raka'a biyun ƙarshe. Sayyidina Umar ya ce, dama haka nake zato da kai, haka nake zato game da kai. Amma tare da haka sun da sun ce tuhuma ce, bari mu naɗa kwamiti a tafi har ainihin wato garin, a je a yi bincike game da wannan maganganu da suka yi. Aka naɗa kwamiti wanda aka tafi tare da Sa'ad bin Abi Waqqas. Babu wani masallaci a garin Kufa ba ce wayannan 'yan kwamitin sai an je masallacin, sai a yi sallah tare da mutanen wannan masallacin. Idan aka idar da sallah, shugaban wannan kwamitin sai ya miƙe tare da 'yan kwamitinsa da Sa'ad bin Abi Waqqas, a ce jama'a, ga gwamnan ku Sa'ad bin Abi Waqqas, me za ku faɗi game da shi? Kowane masallaci sai yabo da fatan alkhairi, Allah ya sa a gama lafiya, Allah ya ji kan mahaifa, Allah ya sa a fi haka. Har sai da aka zo masallaci guda ɗaya na Banu Abs, ana aka samu wani shirgegen munafiki ya tashi, ya miƙe, ya yi sharar fage, ya shimfiɗa da yadda zai zabar kwakwalen mutane, ce tun da an nemi mu faɗi tsakani da Allah. Kuma dama ainihin wato yadda ya zo cikin Fathul Bari, shugaban wannan kwamitin sai ya ainihin wato ja hankalin mutane, dan girman Allah, dukkanin wanda ya san wani abu tattare da wannan matsala da ta kamo ya tashi ya faɗi. A wannan lokacin wannan sai ya tashi ya nuna zai faɗi ne tsakaninsa da Allah. Malam, ƙarfe nawa ake tara sallah? Karfe nawa ake tara sallah? Na
Ƙarfe 1.
Karfe 1?
Eh.
Saboda kar lokaci ya kara yi mana kaɗan. Ya ce tun da an nemi mu faɗi tsakani da Allah, zan faɗi tsakani da Allah. Wannan gwamnan namu Sa'ad ya kasance, fa inna Sa'ad kana la yasiru bi sariya. Idan za a fita yaƙi, a matsayinsa na shugaba shi ya kamata ya ja gaba, amma baya fita yaƙi tare da mutane, sai dai ya tura mutane a je a kashe ainihin wato, shi kuma ya fita neman abinci, saboda ainihin wato mutane kenan kamar ba mutane ba ne. Na biyu kuma, idan zai yi alƙalanci a matsayinsa na alƙali, yana son rai. Sannan idan zai rabo, yana fifita mutane. Kamar yadda nake mana, a zamanin Sayyidina Umar aka fara, idan ainihin wato gwamna aka naɗa shi gwamna, idan ya shekara 4, a wannan lokacin Sayyidina Umar sai ya duba ya ga cancantar ya ƙara masa wata shekara 4 ko kuma ya ajiye shi. Da wannan dalili ainihin wato malamai suke cewa to tana iya yiwuwa saboda ya riga ya cika shekara hudunsa shi yasa bai ƙara ba. Yadda wasu kuma suke ganin a'a, dalilin wannan tuhumar ce, amma yanzu wannan ba wannan magana za mu. Amma a wancan lokacin na Sayyidina Umar, in aka tura ka kai ne gwamna, to a matsayinka na gwamna kai ne kuma alƙali, kuma kai ne liman. Kamar yadda nake faɗi a wancan karatunmu na baya cewar duk inda tutar shiyar na ainihin wato Shehu Usman Dan Fodiyo ta je a Najeriya ta Arewa, to za ka samu cewar a wannan fadar in ka je, a kusa da fadar akwai masallacin Juma'a, kuma sannan akwai kotu. Duk inda ka je a Najeriya ta Arewa za ka gani akwai ainihin wato masallacin Juma'a, akwai kuma ainihin wato kotu. 12:30 shi ne lokacin faruwa. Muna da minti 10 kenan. To saboda haka jama'a, abin da yake faruwa shine wannan abin shi yake stabilizing. A yanzu wannan duk karatun bayani nake mana. Wannan ina ne inda za mu dora sai to jama'a sai a karɓi wannan haka da haƙuri. Akan gabar da muka tsaya, ainihin wato sakamakon wannan ƙara da suka kawo, bayan an gama wannan binciken, wannan bawan Allah Usama ibn Qatada yana faɗin wannan magana. Nan take sai Sa'ad ibn Abi Waqqas ya daga hannu ya ce, ya Ubangiji, in kana abduka hadha kadhib, ya ce Allah, wallahi la ad'u wa bi salat. Yace na rantse da Allah, yadda aka yi min sharrin nan uku, ai abu uku aka faɗi a kansa. Yace yadda aka yi min sharrin nan uku, ni ma zan yi mummunan addu'a. Haƙurin aka fi so alaji, amma dama ce shari'a ta baka, jawaz ne, idan aka yi maka ba daidai ba za ka iya cewa kana neman haƙƙinka, amma yin haƙuri shine aka fi so. Wa in aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bihi wala in sabartum la huwa khairul lisabirin. Wannan fa sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ni ma wallahi sai na yi mummunan addu'a. Allahumma, ya Ubangiji, in kana abduka hadha kadiban, idan wannan bawa naka ya kasance makaryaci ne, ƙarya ya muni, qama riya'an, ya tashi ne dan a gan shi, wasu ma'atan, kaji inda karatun ya fito, qama riya'an, ya tashi ne dan a gan shi, ashe wani ma ba dama ne ana gaban jama'a ya tashi ya gaggawa gwamna magana. Ka san wani gabotarin, wani talasurin, shi a nan da yake samu yake jin cewar shi ma ya isa. A samu wani mai daraja wanda Allah ya ɗaukaka shi, kawai shi ya fito gaban jama'a ya masa wankin babban bargo. To duk in ka ga wannan, ka samu ainihin wato gabo tare, ka samu talasuru. Ya za mu kara masa girma ne ranka dai?
Ya za mu kara masa girma? Duk inda kaga haka, duk inda kaga irin haka, ka samu wanda ainihin wato bai san manufar rayuwa ba. Jama'a, ina fatan ana fahimta. To kawai ya tashi ce in ya tashi ne dan a gan shi, wasu ma'atan kuma a ji shi. Allahumma fa'atil umrahu, ya Ubangiji ka tsawaita rayuwarsa, wa atil faqrahu, kuma ya Ubangiji ka jefa masa bakin talauci, wa arihi bil fitan, kuma ya Ubangiji ka jarabe shi da fitinar ɗan mata. Kar kuma ta Sa'ad bin Abi Waqqas ya roki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a ta yadda in ya tashi ya roki Allah addu'an nan mai zurumce. Kar kuma ta mai wannan bayanin a baya, sai ka nemi murya in baka nan aka ko ka manta. To kawai wannan addu'ar sai ga Abdul Malik wanda ya rawaito wannan yake cewa fa ana ra'aytu ba wala daga baya sai na ga wannan mutum qad saqata hajibahu ala ainihi min al-kibri, gira idansa sun sauka sun rufe idanunsa saboda tsufa. Kaga wancan addu'ar an amsa. Sannan kuma ga bakin talauci, bakin talauci. Ka san sarkin yaƙin Allah ya jarabe ka da sarkin yaki, wallahi kyakkyawan tunani ma baka yi. Yo bacci ma ba za ka iya yin bacci sahihin bacci ba, akalla sai kana da naira 10 ko 15 ka sai mosquito, in ba ka ba sauro zai hana ka bacci. To ga bakin talauci. Sannan kuma gashi duk inda wata mace ta zo wucewa ya ji alamun ga mace za ta wuce, sai ya kai ya tafi gurin ya kai tafka. Ka san ko matashi ne mai shekaru irin nawa a ce yana harka ta 'yan matanci da sauransu, ai rayuwa ta lalace. Bare tsohon mai shekaru ya zama tsohon gwangwani, ya zama dattijan biri. Allah ya wadar naka ya lalace. A irin wannan yanayin da aka kai da an yi magana subhanallahi la kaza, a wannan lokacin sai a je yana cewa shaykhun kabirun maftunu, gani tsoho shekaru sun cin mini, gani kuma fitinanne, asabatni da'watu sa'adi, addu'ar sa'ad ce ta kama ni. Ka ji munafiki a wannan lokacin da ka tashi a masallacin cewa ba kake tunda an nemi mu faɗi tsakani da Allah, za mu faɗi, mu faɗi, mu tashi mu faɗi tsakani da Allah. Wannan yake nuna maka duk sanin sanda mutum zai zo yana tuhuma ya faɗi wata magana game da wani a shari'a ba ya da maganarsa ko shine limamin Arfa. Ba ka ba wannan abu fa ya faru ne fa a zamanin annabta. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, riwayar sahabi Imran dan Husayn, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina, mafi alkhairin qarni shine wannan karnin nawa da nake rayuwa, sai wanda ya biyo bayan sa, sai wanda ya biyo baya. Amma wannan ainihin wato abu ya faru ne sai Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan hijirarsa zuwa Madina ya shekara 10, sai na Abubakar ya shekara 2, sai na Umar ya shekara 10, akalla shekara 17. Amma wannan ya faru ne a shekara ta ainihin wato 20 ko da ɗaya ainihin wato bayan hijira. Kaga kenan a zamani ne na annabta, amma aka samu wannan munafikin kuma a masallaci ya tashi. To ina ne ba za a iya samun munafiki ba kuma yanzu? Ba inda ba za a samu munafiki ba. Za ka iya ganin tsoho mai farin gemu wanda ya kai ya rungumi carbi, amma munafiki ne a cikin masallaci. A cikin masallaci ba inda ba za ka iya samu ba. To amma Sa'ad ibn Abi Waqqas yayi wannan addu'a, sai ga Abdul Malik yana cewa wallahi daga baya sai na ga wannan mutum gidan idanunsa sun sauka, amma kuma ga irin abin da kansa cewa yake addu'a sa'ad ce ta kama. Amma ko ka san bayan wannan abu, wannan mutumin ya rayu akalla shekara 47, yadda Ibn Kathir ya tabbatar cikin ainihin wato Albidaya wan Nihaya, kamar kuma yadda ya zo ainihin wato cikin Tarihul Islam juz'i na 2 shafi na 288 zuwa 396. Za ga wannan mutumin ya mutu ne ma ba ma akan tabarki na musulunci ba. Dukkanin wata fitina da in ta tashi a garin Kufa sai kaga yana da hannu a ciki. Dukkanin wata fitina in dai za a yi tashin hankali, za a yi fitina, kafin ka san me ya faru sai ka ji an ce amma dai da wani a ciki, kuma sai kaga da wani nan a ciki. Wani ainihin wato mutum da ya bayyana mai suna Al-Mukhtar Al-Thaqafi Al-Kazzab, wanda ya bayyana a wannan lokacin, ainihin wato a wannan tawagar aka kashe wannan mutumin. Ya mutu akan wani tabarki wanda yake ba mai kyau ba, sakamakon addu'a ta bayan Allah. Shi yasa ko kai ne sojan baka, ko kai ne babban baɗe, ka fi kowa bambaɗanci saboda abin da zaka ci kai kaza, wallahi ka kiyayi taɓa mutunci masu mutunci. Kuma ba sai mutum yana da gemu ba, ba sai ainihin wato za a gan shi da jallabiya ba, da ainihin wato Qur'ani mai zip, da ɗan aswaki, da hula ta bani ka sha hadisi. Ba wannan yake nuna kai wannan shi ne mai matsayi a wajen Ubangiji ba. Za ka iya ganin mutum da chinos da pants da ainihin wato west da sauransu, ba ka san matsayinsa gaban Ubangiji ba. Baka san matsayin duk inda ka ga ɗan adam kawai Allah ne ya shi. Dan haka ba banza ba ne, dan Allah baya aikin banza, ka bashi matsayinsa wanda Allah ya bashi. Idan ba haka ba, wallahi rayuwarka za ka samu kai cikin garari.